Nan shine hanyar shiga garin Larabar Abasawa da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gezawa. Wato yankin da aka samu wani mutum ya banka wasu masallata wuta yayin da suke gabatar da sallar asuba a wani masallaci da ke kusa da gidajensu. Ammasco Rediyo ta yi tattaki na ziyarar kafa da kafa domin ganewa idanta abin da ya faru. Nan kuma shine masallacin da shi wannan mutumi ya bankawa masallatan wuta a lokacin da suke gabatar da sallar asuba, inda rahotanni suka yi nuni da cewa ya yi hakan ne kan wata rigimar gado da suke yi da 'yan uwan nasa. Akalla masallata 40 ne dai suka halarci sallar asubar a wannan masallaci da kuke gani, inda kusan
Ba aka ce ba lafiya ba, kalau yake yana yawon sa dai ga haina. To mu dai ba mu san me ya kansa ba. Kuma ana jin an je an bincike, ai dai za ku ji bayanai da kuma ni lokacin da ake statement na duk ko ina kun ganna cikin duniya. Lokacin da nake bayanin akan abin da ya faru, tunda ni a ido na akai. Ko muna jan mutane suna salati, jikinsu ina salibewa. Duk fatan mutane nan ba ga tarinta ba aka ɗebe. Jajawur gabaki ɗaya tsirara aka ɗebe su. Su 25 aka ɗebe su, tsirara aka ɗebe su.
Nan duk fata ce.
Duk wanda ka kama lagubewa kawai yake.
To amma misali shi yadda ya zubo fetur ɗin, a ya zubo shi? A jarka yake ko a me?
A jarka ya ce, shi ne yake bayani, ya ce na 7,000 ne ya siyo shi. Ka gani, ka san shi yake bayani tunda ba wanda ya ga sanda ya zubo ba. Ko shi ne yake faɗa ma, za ka ji a rediyo, ba ka ji ana hira da shi ba. Wallahi muna dai ta baban kukan abin da gwamnati, kuma gaskiya ma'aikatan asibiti sun mana ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Abubuwan da suka yi mana he godiya, dukkan shugabanninmu sun yi abubuwa. Don a kowane ya taso daga Saudiya da ya gani ya taso ya zo ya je asibiti yi musu taimako. Ana taimaka mana. Sarkin Gaya ya zo ya taimaka mana da kuɗin magani da abubuwa na addu'a. Miliyan 3 ma ya bamu, ake sayan magani, ake kula da marasa lafiya. A gani. Saboda haka muna fata ita kuma gwamnati ta yi, jiya su Kwankwaso duk sun zo nan. Duk sarakunan nan suna ta zuwa, sai dai Allah ya saka da alheri ko da ko ina mutane ba mu taɓa kan ganin su ba ko a hoto. Amma Allah ya haɗa mu da su jiya sun gan mu mun gan su. Saboda wannan ibtila'i da ya hau kanmu. Duk ƴan uwanmu ba hauren babba ni kaɗai a nan unguwar.
Yanzu kai ya yanayin lafiyar ka?
Ni lafiya ta lau. Allah ne bai kaddara za a yi da ni wani makara.
Shi da yana ta ƙorafin cewa wai gado ne ba a raba an ba shi ba.
Gado babansa ma bai gaji babansa ba. Baban nasa ma bai gaji babansa ba.
Ma'ana ba shi da wani gado kenan.
Shi ne. Hajiri. Yawwa, sannu. Amin dan annabi. Ai wannan abu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun kuma samu zarafin zantawa da Malama Hannatu Salisu, guda daga cikin iyalan wanda suka rasu, inda ta bayyana mana yadda ta rasa mahaifinta da kuma ƙaninta a cikin wannan wato gobara ta wuta da wani ya haddasa musu. Ga abin da take cewa.
Sunana Hannatu Sani Suleiman.
To kasancewar gama a garin Larabar Abasawa da abin ya faru, waɗanda kamar suka mutu, ya kuke da su?
Eh, muna da guda 16. Wannan abu ya faru da mu a ranar Laraba. Iyayenmu sun shiga sallah da asuba. Sai muka ji wuta ta tashi a cikin masallacin. Haka mun je domin ceton ran, sai muka ga ai an kulle su ma a masallacin. Haka dai muka yi ta fama muka fiffito da wasu. Mutum 16 suka rasu, wasu kuma suna can asibiti, sai dai mu ce Allah ba su lafiya.
Kin yi batun an kulle su, waye ya kulle su?
Eh, yana nan wani Shafi'u ne, ɗan gidan yayan su babbanmu. Shi kuma babansu ya rasu da daɗewa. To shi baban nasu gaskiya bai da gado haka a gun kakan namu. Saboda
Kamar alamu na ta'addanci, su manyan yankin wani mataki suka ɗauka?
Wanne mataki suka ɗauka a lokacin da iwa su babbanmu suna kwance a kan masallaci, ya sassare su da gudu ya kai kanshi police station ɗin Hotoro. Da aka je sai aka ce ai gashi gashi, su babban namu, iyayen namu da kansu suka je suka ce ai bai da lafiya a basu shi. Aka kai shi Dawanau a lokacin. A can sai suka ce ai bai da lafiya. Mu kuma gaskiya a sanin mutum mara lafiya zai fita haya, ya je haya ya dawo, ya yi chatting da 'yan mata, ya kira waya, ya ɓata lokaci yana waya, ya yi wankan shi wanda ba duk saurayi ne zai yi shi ba, ya wanke mashin, ya fita ya dawo. Ai mara lafiya ba zai yi haka ba.
Kamar nau'in rashin lafiyar akan 'yan uwa yake gwada ta kenan, ba a mutanen waje ba?
Tabbas akan 'yan uwa yake gwada.
A iya cewa wannan shakiyanci ne ko ya kuka ɗau nau'i?
Gaskiya ba shakiyanci.
Kakkasa duk gida ɗaya ne a da suka kakkasa kurin suka fiffita.
A yau Asabar mutum nawa ne suka mutu?
A yau Asabar an binne mutum biyu.
Tattaunawa kenan ta musamman da ta gudana a yayin ziyarar kafa da kafa da Moscow Radio ta kai yankin Larabar Abasawa domin tattaunawa da iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su kenan.